Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba. Ga wani sirri shi ma na mallaka. Idan kana da wata budurwa da kake so Allah ya mallaka maka ita, Allah ya hana ta sukuni da jin daɗi da walwala a kanka, to insha Allah ana samun farin ƙyalle, za a samu tawadar za'afaran da ma'uwardi. Idan aka samu da shi ake wannan rubutun na farin ƙyalle. Idan bata samu ba, sai a samu za'afaran da ma'uwardi, sai a zuba a cikin maka, sai a zana wannan hatimin a farin ƙyalle. Ana zana shi ne da jar maka. To insha Allah idan mutum ya rubuta hatimin, to zai zauna a kan wannan hatimin. Idan ya zauna a kan hatimin ko kuma ya sa hatimin a gaba, insha Allah ana kunna fitilar ƙwai, ko kuma mutum ya kunna a ci balbal, ko mutum ya kunna kendir, ko ya kunna wani abu mai haske a gaban shi. Idan ya kunna wannan abun mai haske a gaban shi, to insha Allahu lazumin da ake ana lazumin 11,000 ne. Lazumin wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-keke zo amina misali, wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-keke zo misali Mariya. To duk in mutum zai yi 1000, zai ihlaru fulan, zai ihlaru fulanatu bintu fulanin, zai ce Allah ka jiyo da hankalin wance ƴar wane, ko ihlaru fulanin binu fulanin, wane dan wance, bidar fati fulanin bintu fulanin, zai faɗi ta zo ko ta nemi wane ɗan wance. To haka dai ake yin lazumin. Ana yin lazumin duk 1000 mutum zai wannan huɗubar ƙafa 7. Amma lokacin da mutum zai yi wannan aikin, ana ɗan yin hayaƙi da lubban zakar. To in Allah da duk taurin kan mace, yana da wahala ka tashi wannan lazumin bata neme ka ba in Allah da haka. In wani ubangida kake da shi kuke mu'amala da shi ya kore ka, to in Allah da idan kai wannan sirrin, insha Allahu dole da kanshi insha Allahu zai neme ka in Allah da. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Amma dan Allah a kiyaye wannan sirrin, sirri ne mai matuƙar haɗarin gaske wajen mallakar budurwa, kuma ba mu bayar da shi dan mutum ya zama ne dan ya cutar da wata wanda ya san ba aure zai ba, kada ya aiwatar da wannan sirri, domin mujarrabin sirri ne akan mallaka. Haka insha Allah wanda yake so ya mallaki hadima rauhaniya, a Bilkisu ko Falfal ko Hairishi ko Ɗarfat, ma'ana Zanjabila ko Malika, waɗannan duka hadimai ne wadda ake aure da su, kuma auren nan ana samun kuɗi a cikin auren, kuma hadimai ne wadda suna kawo labarai, kuma ana kowane irin aikin makaranta da su. To idan kana so ka kira ita wannan hadima, kana so ka yi magana da ita, to insha Allah ana samun baƙin ƙyalle, sai a samu jar maka, sai a zana wannan hatimin. Idan aka zana wannan hatimin, insha Allah za a samu falfal da jimajimu tamr lahana. Mutum zai haɗa su lokacin da zai wannan lazumin, insha Allah zai ɗan turara da su, sai ya rufe ɗaki insha Allah. Idan ya rufe ɗakin nan, zai samu kwabo ko zobe sai ya ɗora a kai. Idan ya ɗora wannan zoben, insha Allah zai zo ya yi lazumin ƙala sanan zuru, ƙala sanan zuru, ana yin shi 1000. To insha Allah kafin ka kammala wannan 1000 kana hayaƙi da wannan abun, insha Allah su waɗannan hadimai mata 'ya'yan sarakuna ne, ko kuma shi hadimi namiji ubansun zai bayyana da kujerar shi na mulki a gabanka. Idan ya zo ya sunkuya, zai tambaye ka menene abin da kake so. Insha Allah daga nan wannan zoben zai faɗa maka yadda zaka sarrafa shi, yadda in Allah yadda zaka dinga mu'amala da shi. Hadimi ne wanda ana tambayan shi kowane nau'i na magunguna, ana tambayan shi kuma kowane irin ayyuka wanda ya shafi makaranta. Duk abin da ake buƙata insha Allah idan aka tambaye nan take, in Allah yadda zai ba da amsar wannan abun. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alrama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai. Wajen fulani bin fulanatu ɗin nan, a nan mutum zai faɗi sunan hadimin da yake so ya aiki da shi. Wajen biɗar fati fulanin bin fulanin, idan ma ba kai ne kake son hadimin ba, wani kake so ka haɗa da shi, to insha Allah sunansa zaka sa. To in Allah da wannan hadimin zai bayyana a gurin shi. Amma dai lokacin da zaka yi aikin ka faɗa mishi, ko da wani ya zo gurin shi ko ya zo gaban shi ko a kasuwa kake zai zo, kuma Allah da babu wani mutum da zai gan shi. Eh, wannan sirri ne na mallakar ruhani wanda zaka iya mallaka kuma zaka iya ba mu wani. Za a yi duk wasu harkoki na makaranta da shi, kuma za a tambayi duk irin kalan labarin da kake so na duniya, insha Allah hadimin nan zai baka labarin.